Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan gidan namu na Habib 24 TV, wanda muke gabatar muku da shirye-shirye a cikin wannan gidan tare da ɗan uwanku Habibu Abdallah, wanda ni ne nake gabatar muku da wannan shirin a gidan nan. Ku dai ku ci gaba da mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri, insha Allahu zai isa gare ku. A yau za mu kawo muku zikirin da ake yi ne na safiya da maraice, wanda insha Allahu in ka yi shi za ka samu kariya da tsari daga dukkan wani abin ƙi. Za mu kawo muku shi kamar yadda muke kawo muku da fassarar abin da wannan zikirin kake faɗa. Da farko, a lokacin da ka zauna za ka yi zikirin, za ka karanta Ayatul Kursi, ma'ana Allahu la ilaha illa qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min illa ma sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ma'ana ka ce Allah babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, rayayye mai tsayuwa da komai, baya gyangyaɗi, baya kama shi, wala barci. Abin da yake cikin sammai da yake cikin ƙasai nasa ne, babu mai yin ceto a wurinsa sai da izininsa. Yana sane da abin da yake gabansu, wato al'amarin duniya da na lahira, da abin da yake bayansu na al'amarin lahira. Ba sa sanin wani abu daga iliminsa sai abin da ya so. Kursiyinsa, wato gadansa, ya yalwaci komai, sammai da ƙasai, kuma ya kiyaye su, sammai da ƙasansa ya yi masa nauyi, shi ne kuma maɗaukaki mai girma. Na ana karanta wannan surorin kowacce daga cikin har izuwa ƙarshenta, ma'ana da safiya da maraicen bayan sallan magariba. Sannan za ka karanta aya Suratul Ikhlas: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka karanta asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khairan ma fi hadha al-yawm wa khairan ma fi ba'd. Rabb a'udhu bika min al-kasli wa su'il qabr. Rabb a'udhu bika min azabi fin nar wa azabil qabr. Ma'ana ka ce mun wayi gari kuma mulki ma ya wayi gari yana mai tabbata ga Allah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Mulki ya tabbata gare shi kuma yabo ya tabbata gare shi, kuma shi mai iko ne bisa komai. Ya Ubangiji na, ina roƙonka alherin da ke cikin wannan rana da alherin da ke cikin bayanta. Ina neman tsarinka daga sharrin da ke cikin wannan rana da sharrin da ke cikin bayanta. Ya Ubangiji na, ina neman tsari daga lalaci da mummunan tsufa. Ya Ubangiji na, ina neman tsari ka daga azaba cikin wuta kuma daga azaba cikin ƙabari. Masha Allah. Idan kuma da maraice ne, sai ya ce, idan kuma da maraice ne, wannan addu'a da muka karanta, idan kuma da maraice ne bayan ka Ayatul Kursi da waccan, idan ka da karanci ne, sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillah, rabbi as'aluka khairan ma fi hazihi lailati wa khairan ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hazihi lailati wa sharri ma ba'daha. Ma'ana ka ce mun shiga maraice kuma mulki ma ya shiga maraice.
Yana mai tabbata ga Allah. Ya Ubangijina, ina roƙonka alherin da ke cikin wannan dare da alherin da ke bayansa, kuma ina neman tsarinka daga sharrin da ke cikin wannan dare da sharrin da ke bayansa. Sai ka ƙara da cewa Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namut wa ilaykan nushur. Ma'ana ka ce, ya Allah, da ikonka muke shiga maraice, kuma da ikonka ne muka wayi gari, kuma da ikonka ne muke rayuwa, kuma da ikonka ne muke mutuwa, kuma izuwa gare ka ne za mu koma. Sai ka ƙara da yadda cewa a yayin da kake wannan wuridin na maraice, sai ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa a'udhu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ma'ana ka ce, ya Allah, kai ne Ubangijina, babu abin bauta da gaskiya, kai ka halicce ni kuma ni bawanka ne, kuma ina kan alƙawarin da na yi maka na kaɗaita ka wajen bauta, da kuma alƙawarin da ka yi mini na shigar da wanda bai shira da kai ba gidan aljanna, shirka da kai ba gidan aljanna. Gwargwadon ikonka ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Ina tabbatar da ni'imarka gare ni, kuma ina tabbatar da zunubi ina gafarta mini, domin ba wanda yake gafarta zunubai sai kai, ba wanda yake gafarta zunubi sai kai. Wanda ya karanta wannan addu'a da maraice yana mai imani da ita, idan ya mutu a cikin daren, insha Allahu zai shiga aljanna. Haka nan ma idan ya karanta ta da safe. Sai ka ƙara da addu'a daga Allahumma inni asbahatu ushhiduk wa ushhidu hamalata arshik wa mala'ikatak wa jami'a khalqik annaka anta la hawla la innaka anta Allahu la ilaha illa ant wahdahu la sharika wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Ma'ana ka ce, ya Allah, na wayi gari ina shaidawa gare ka, kuma ina shaidawa ga mala'iku masu ɗaukan al'arshinka, babu abin bautawa da gaskiya sai kai kaɗai, babu abokin tarayya gare ka, kuma Muhammadu bawanka ne, manzonka ne. Sau huɗu za ka karanta wannan. Wanda ya karanta kamar yadda aka ce, Allah zai ‘yanta shi daga wuta. Sai zikiri na gaba, sai ka ce Allahumma asbaha bi, Allahumma asbaha bi min ni'matin aw bil ahadin min khalqik fa minka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakash shukr. Ma'ana ka ce, ya Allah, dukkan abin da ya waye gari a gare ni na ni'ima ko ga wani daga cikin halittarka, ko daga gare ka ne kai kaɗai, babu abokin tarayya gare ka, kuma yabo ya tabbata ga kai kaɗai, kuma godiya ta tabbata gare ka. Wanda ya wannan wurdin da safe, wannan ya cika godiyar ranarsa. Wanda kuma ya faɗa da yamma, ya cika godiyar sa da darensa. Sai wurdi na gaba: Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, La ilaha illa anta Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min azabil qabr. La ilaha illa ant, sau uku. Ma'ana ka ce, ya Allah, ka bani lafiya, aminci daga bala'i a jikina. Ya Allah, ka bani lafiya a jinina. Ya Allah, ka bani lafiya a ganina. Babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kafirci da talauci, kuma ina neman tsarinka daga azabar kabari. Babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Sau uku. Sai ka ƙara da cewa hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma'ana ka ce, Allah shi ne babu abokin bautawa da gaskiya sai shi, a gare shi kaɗai na dogara, shi ne Ubangijin al'arshi mai girma. Sau bakwai da safe da maraice. Wanda ya karanta kamar yadda aka ce, Allah zai ishe masa duk abin da ya dame shi na al'amarin duniya da na lahira. Sai zikiri na gaba. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa, Allahumma inni as'aluka al'afiya fid dini wad dunya wa ahli wa mali. Allahumma astir awrati wa amin awrati. Allahumma fazni min bayni yadayi wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an ughfala min tahti. Ma'ana ka ce, ya Allah, ina roƙonka afuwa da aminci daga dukkan munanan wasu abubuwan da zai faru a duniya da na lahira. Ya Allah, ina roƙonka afuwa daga munana addinina da duniyata. Ka kwantar da hankalina. Ya Allah, ka kiyaye ni ta gabana da ta bayana, da ta damana da ta haguna, da ta samana da ta ƙasana. Ina neman tsari da girmanka da kisfe ƙasa da ni. Sai wuridi na gaba. Allahumma alimal ghaibi wash shahada, fatiras samawati wal ard, rabba kulli shay'in wa malika, ashhadu an la ilaha illa ant, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wash-shirk wa an aqtarifa ala nafsi wa an aftarika ala nafsi an su'in aw ajrahu illa muslim. Ma'ana ka ce, ya Allah, masanin abin da ke fake da na sarari, mai ƙagen halittar sammai da ƙasai, Ubangijin komai kuma mamallakinsa, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ina neman tsarinka daga sharrin raina da kuma sharrin shaiɗan da shirkarsa da tsoratarwar kaina wani abu mummuna ko in jawo shi daga wani musulmi. Sai ka wuri na sai ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'an fil ardi wala fis sama'i wala fis sama'il alim. So 33. Shi kuma ma'ana ka ce, da sunan Allah wanda sunansa wani abu a sama ko ƙasa baya cutarwa, shi ne mai ji masani. Sau 33 za ka faɗi wannan. Wanda ya faɗa sau 33 da safe da yamma, babu abin da zai cutar da shi insha Allah. Raditu billahi rabban wa bil Islami din wa bi Muhammadin nabiyya. Na yarda da Allah Na yarda da Allah Ubangiji da musuluncin addinin Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sau 33. Raditu billahi rabba. Yuhyi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, aslih li sha'ani kullan wala takilni illa nafsi tarfata aini. Ya Allah, ma'ana ka ce, ya Allah rayayye mai tsayu da komai, da rahamarka ne neman agaji, ka kyautata mini sha'anin dukkaninsa, ka kyautata mini dukkanin sha'anina, kada ka ƙyale ni da kaina ko da daidai da ƙiftawar ido. Sai wurdi na gaba. Asbahana wa asbahal mulku lillah rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khairan hazal yawm wa fathahu wa mansarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu, wa a'udhu bika min sharri ma fi wa sharri ma ba'd wa sharri ma badahu. Ma'ana, mun wayi gari kuma mulki ma ya wayi gari yana mai tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allah, ina roƙonka alherin wannan rana da buɗinta da nasararta da haskenta da albarkarta da shiryarta da abin da ke bayanta da yamma kuma da maraice. Sai kuma da yamma sai ya ce, amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamina. Allahumma inni as'aluka khairan hazihil lailati fatahan wa sirrahan wa nurahan wa barakatahan wa hadaha, wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Ma'ana, mun shiga maraice kuma mulki ma ya shiga yana mai tabbata ga Allah. Sai wurdi na gaba. Asbaha ala fitratul islam wa ala kalimatul ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ma'ana, mun waye gari akan ƙirar da Allah ya yi mana ta musulunci, kuma akan addinin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kan addinin babanmu Ibrahim mai tutar zuwa ga addinin gaskiya, mai tsoratarwa kan addinin gaskiya, kan abu addinin gaskiya. Musulmi bai kasance daga cikin mushrikai ba. Sai ka karanta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Wanda ya karanta sau 100 yayin da ya wayi gari da kuma wanda ya shiga maraice, ranar ƙiyama ba wanda zai zo da aikin da ya fi wanda ya zo da shi falala, sai wanda ya karanta sama da haka. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 10. Ma'ana, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya gare shi. Mulki nasa ne shi kaɗai, yabo ma nasa ne shi kaɗai, kuma shi mai iko ne bisa komai. Sau 10 ko sau ɗaya idan mutum ya ji ba zai iya. Sai ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ma'ana, babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, abokin tarayya sai shi. Mulki nasa ne shi kaɗai, yabo ma nasa ne shi kaɗai. Sau 100 da safe. Wanda ya karanta wannan, insha Allah shi ma zai samu kariya da kyakkyawan aiki daga dukkan abin da zai zo masa na wannan ranar da kanta. Subhanallahi wa bihamdihi khalaqa khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi.
Sau uku. Ma'ana ka ce tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo gare shi iya adadin halittarsa da gwargwadon yardar kansa da iya nauyin alherinsa, iya yawan tawagar da za a rubuta kalmominsa. Sau uku da safe. Allahumma inni as'aluka liman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan wa mustaqbalan. Ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki na halal da aiki na karɓaɓɓe. Da safe sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi sau 100. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq sau uku. Ma'ana ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta sau uku da yamma. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka yarda mu so manzon Allah, Allah ka karɓi ibadunmu. To wannan shine kalar zikiran da za ka yi a rana, da na safe da na yammaci. Allah ya sa mun fahimta. Allahu a'lam. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna ƙararrawar sama ta yadda da zarar mun saki sabon shiri da isa gare ku. Naku ɗan uwanku Habibu Abdallah, sai wani lokacin insha Allah.